Yau in Allah ya yarda, addu'an da za mu karantar da juna shine addu'a wadda mutum yake yi a lokacin da mutum yake a cikin tsanani da kuma baƙin ciki da kuma damuwa. Duk lokacin da mutum ya shiga a cikin wani irin hali na tsananin rayuwa, mutum ya shiga a cikin wani irin baƙin ciki, mutum ya shiga a cikin damuwa, to ya kamata mutum ya koma zuwa ga Allah. Kada mutum ya saki hanya ya fara shiga hanyoyin da ba kyau. Duk irin tsananin da ka shiga a cikin shi, ka yi kukanka wajen Allah, roƙi Allah ya kama sauƙi, Allah zai kama ka sauƙi, Allah zai kama ka mafita. Duk irin tsananin rayuwa, duk irin damuwar rayuwar da kika shiga a ciki, ‘yar uwata baiwar Allah, ki kai kukanki a wajen Allah, ki gaya wa Allah a cikin halin da kike. Shi Allah ya sani, kuma Allah shi zai fidda ki a cikin wannan damuwan, Allah shi zai miki maganin wannan damuwa. Mu sani dai ya tabbata a hadithi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal kana yaqul inda al-karb la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arsh al-karim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda da shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk lokacin da ya shiga a cikin wani tsanani, ko ya shiga a cikin wata irin damuwa, ko ya shiga a cikin wasu irin abubuwa wanda suke na tashin hankali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a, yana la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard rabbul arshil karim. Kenan kai ma dan uwana, wannan addu'an ya kamata ka rinka karantawa, wannan addu'an ya kamata ki rinka karantawa ke ma a duk lokacin da muka shiga a cikin wasu matsaloli, muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wani baƙin ciki, mu yawaita yin wannan addu'a. Allah zai kama mana mafita, Allah shi zai mana magani, Allah shi zai kama mana sauƙi. Wannan addu'a ita ke la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Mu rinka karanta ta duk lokacin da muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wata damuwa, muka shiga a cikin wasu tashin hankali, mu rinka yin wannan addu'a. Za mu ga Allah ya kama mana sauƙi, za mu ga Allah ya kama mana mafita. Haka kuma ya zo kuma a hadithi na Abdullahi dan Abbas kuma yake qala hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nari, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim a lokacin da aka kaɗa shi a cikin wuta ya gayi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ce mishi ga abokan gaba can, ga mutane can sun taru don sabida su kai muku hari, don sabida mutanen su hallaka ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai yake hasbunallahu wa ni'mal wakil.